A ci gaba da karatun littafin usul fiqhi, littafin Alwajiz fi usul fiqhi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah, muna cikin alqiyas. Satin da ya wuce mun shiga cikin sharuɗan illa, muka bayyana menene illa gun malaman usul da malaman lugha. Yau bi idnillah za mu tashi min al-muqarrar inda al-muhaqqiqina min al-jumhur. Na daga cikin abin da yake tabbace gun mabota tantancewa a cikin jamahir na malamai, in an ce jumhur illa man canza qawluhu, anna al-ahkama shar'iyyata ma shuri'at abasan, wato hukunce-hukuncen shari'a ba shar'anta su don wasa ba. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan mako a wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba. 14 ne ko? 15? 15 ga watan biyar, miladiya 2024. Nawa ga watan Arabiya? 7 ga watan Jimadal abin wannan Zulqa'ada. 7 yau? Yau ranar Juma'a 5 ga watan kwanan haka. To, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445. A ci gaba da karatun littafin usul fiqhi, littafin Alwajiz fi usul fiqhi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah, muna cikin alqiyas. Satin da ya wuce mun shiga cikin sharuɗan illa, muka bayyana menene illa gun malaman usul da malaman lugha. Yau bi idnillah za mu tashi min al-muqarrar inda al-muhaqqiqina min al-jumhur. Na daga cikin abin da yake tabbace gun mabota tantancewa a cikin jamahir na malamai, in an ce jumhur illa man canza qawluhu, anna al-ahkama shar'iyyata ma shuri'at abasan, wato hukunce-hukuncen shari'a ba shar'anta su don wasa ba. Allah bai sanya shari'a a matsayin mene? Wasa ba. Min gairi sababin da'a ila tashri'iha, shine zai mai da shi wasa din, ya zama an yi shari'a amma ba ta da wani sababi da ya jawo ta, kaga an yi ta kenan don wasa. To babu wata shari'a da ta zo illa tana da sababi da ya wato ya kira zuwa ga tabbatar da ita. Kuma me yasa aka yi ta? Wa maqasida yuradu tahqiquha, akwai kuma wasu manufofi da ake nufin kaiwa matuƙa gare su, wato a hakikance su. Kowane abu da ka gani an shar'anta shi Da sababinsa da kuma manufa. Akwai wani burin da ake so a cimmawa, ba haka kawai yake ba. Wa inna ma shuri'at li maslahati al-ibadi fil ajil wal ajil. Ka sani kowace shari'a an yi ta ne don maslahan bayi, ya zama maslaha na kusa ko na nesa. Shine wato al maslahatul ajilu wal ajil, ko na nesa ko na kusa. Amma dai a yi kawai ba komai, a Allah bai yi wannan ba. Wa hadhihi al maslahatul maqsuda, manufar da aka ce, wato maslaha da aka ce fa'ida ko amfani wanda za a ja amfani ko a tunkube wahala ko kuma ɗauke takura. Abubuwa guda uku ne in kun duba. Ko a shar'anta abu, akwai maslaha wanda jawo muku wani amfani yake yi, ko kuma ijiye muku wani cutarwa. Biyu, ko kuwa an yi wannan shari'an ne don kar a takura ku. Kenan ke in mun dubi dukkan nusus wanda suke ɗauke da shari'a, abu uku ke cikinsu: imma daf'un lil man illa jalbun lil manfati, aw daf'un lil darari, aw raf'ul haraji. Abu uku. Wal fal maslahatu bi wajhaiha, anan duka ga ya cire ɗaya, ya cire na abin nan daf'ul haraji, domin in an ɗauke muku haraji za ku amfana. In da haraj ɗin na cutarwa ne, an ije muku cutarwa, shi yasa bai sa cikin lissafi na uku ba, shi a matsayin abu ɗaya ne. Fal maslaha bi wajhaiha, maslaha da aka faɗa dukkan fiskokinta guda biyu, ko kuma bishikaiha, ko dukkan ɓangarorinta guda biyu. Hiya al-ba'isul asli ala tashri'i amran aw nahyan aw ibahatan. Wato ashe dukkan shari'a da kuka ganta nan, abu guda biyun nan suka sabbaba ta. Maslaha ne kawai. Maslaha in ma ta amfani, in ma maslaha ta ije muku cutarwa. Ba wani abu a shari'a in banda wannan. Kuma shari'ar an yi ta ne don mu. Mu aka yi wa, ba wanda ya shari'a ba ne kake amfana sa, mu take amfana. Idan muka bari, mu za mu cutu. Idan muka yi, mu za mu amfana. Kenan ribar su waye yin shari'a? Na ribar mu ne. Shi Allah kam ko ku masa bauta ko ka ku masa, ba abin da zai shafe shi. Yana da masu masa bauta sun fi ku mala'ika 70,000 kowane dare su yi dawafin Baitul Ma'mur su tafi, ba za su sake dawowa ba har abada. Kullum ko gobe akwai wasu tun da aka fara halitta har yau. Kaga wannan ba ƙaramin wasa ba ne, ba ya wuce ƙarfin a ce don mu nan bayan ƙasa ba mu Allah ba, me za same shi? In ba ta yake so ai ta ishe shi wancan. Su ma wancan din kuma yusabbihuna laila wan nahara la yafturun. Ka taba jin mala'iku sun yajin aiki ne? Aiki kawai suke tukuru, la yafturun. To Allah baya buƙata mu ibada mu baya buƙata, wato ya wadata daga barin ibada mu. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa abun mamaki ne, wato Allah ya ce wa bawa yana son bawa, abun mamaki ne. Amma bawa ya ce yana son Allah, wannan normal, ya normal. Amfani da yake mana al'adan rai, duk abin da zai amfani ka zaka so shi ne, na mana shi ne kawai. Amma shi fa Allah ya ce yana son bawa, wannan bawan ƙaramin mutum ne. Shi Ibn Qayyim ya ce wannan shi ya tabbatar da girman Ali ibn Abi Talib ranar Khaybara, da Allah ya ce la yab'asanna Allah ko rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu alaikum. Dan sanda ya shimfida wannan magana, Ibn Qayyim sai ya kawo wancan, ya ce ai ka ce kana son Allah, kowa ma zai iya wannan buga girji yana son Allah, amma Allah ya ce yana son ka sai cancanta, sai ka kai.
To, menene abun da ya sa aka sanya shari'a? Na? In an tambaye ka me yasa aka sa shari'a, ka ce maslaha. Khalas. Me maslaha? Amfani? Amfani ba sai mu mun ɗauki kullum aka ce amfani samu kawai. A'a, wani abu ya tinkaro ka na cutarwa an ije, ba maslaha ba ce? Shi ba amfani ba ne gare ka? Na'am. Maslaha ce kadai, addini maslaha. Shi yasa ba Yahuda ko suka ce wai la maslahata da'ima walakin la mawaddata da'ima walakin maslaha. Su ko da Allah ba mawadda da'ima tsakaninsu da shi, maslaha. In Allah ya daina amfanan su, su ma za su daina masu bauta masa, shikenan. Alba'isu al-asli ala tashri'i, imma tashri'i ya zama amran ne, Allah ya yi shari'a ta umurni, to wannan abin da ya sanya ta amfanin mutane ne. Ko Allah ya ce ku daina abu kaza, to amfanin ku ne ciki. Ko kuma abu kaza in kun yi shi za ku amfana, wannan ma ruwanku. Wa ala haza, in ga to wannan dai yadda aka shimfiɗa shi, in dai ya kasance haka ne, to dalla istigra'un nususi, za mu ga nassi na Qur'ani ko hadisi duka abinda suke wato yau da gobe ne, istiqra'i ne, bincike yau da gobe, su suka tabbatar da dukkan nassoshi na hukunce hukuncen shari'a, sawa'un wayannan nassoshin ibada ne ko mu'amala ne, to Qur'ani mafi yawa yana muƙarana ne tsakanin hikima da hukunci wanda ya sa aka yi wannan shari'ar, ko na jawo amfani ko na ije cutarwa. Kun gane magana nan kuwa? Na? Kun gane ta? To shi kenan. Ƙur'ani mafi yawa in ya faɗi abu yakan faɗi amfaninsa ko cutarwansa mafi yawa, amma ba duka ba. Amma dai mafi rinjaye cikin Alƙur'ani in ya zo da shari'a zai faɗi ga dalilin da ya sa aka ce kaza ku yi, ga dalilin da ya sa aka ce ku daina kaza, shikenan yana faɗa. Mafi yawan hadisai ma suna faɗa, amma akwai wasu ba sa ambatawa. To za je bayanin waɗanda za su faɗa nassoshinsa suka bayyana, da kuma wasu nusus da ba su yadda su bayyana mana menene hikima na wannan shari'ar ba. To wanda suka bayyana aka ga hikimar a fili, to sai a ce masa wannan hikmatul hukmi ne, hikmatul hukmi. Wanda bai bayyana ba a ce masa illatul hukmi. Mafhum al-kalami hada? Famin dalika, na daga cikin nassoshin da suka mafi yawa suka bayyana me yasa aka faɗi abu kaza na shari'a, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Allah ya ce ai qisasi ko? Sai ya ce to rayuwarku tana ƙarƙashi wannan qisasi. In kun je kun tsayar, ku ci gaba da rayuwa cikin da'iminci. In kun je kun rusa shi, ku ci gaba da mutuwa banza banza, kamar yadda muke fama da shi yau. Qisas in an tsaye da shi, misali yanzu nan ƙasar Kamaru kusa kusa nan, idan aka kama kidnappers ko ɓarayi, ya ake yi da su? Take yanke bainal mala'i, kamar yadda ake muku da kuma dan haka ake yi. Dan an kama ɓarayi ake ai har zuwa shaida ake yi, a fita bayan gari a ji a ga kowa ya gani. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. In hukuncin Allah ya hau mutum, kar tausayi ya hana ku, ba ku kai Allah son sa ba. Kun taɓa sanin sa in ba da Allah halicce shi ba? To kun fi Allah son sa ne? Ya ce ga yadda za a mai da shi. To mu kuma da abu ci gaba, mun ci gaba sosai a ƙasar nan. Ba ruwan mu yanzu da don mutum ya yi laifi a ɗauki hukunci kansa, ba matsala. To shi yasa kullum abu zai lalace. Yanzu za ka kama hanya, akwai shekarar da na kama hanya daga Togo na nan Adamawa, Na shiga cikin Kamaru har a state na Ngaoundéré, a wani gari ana ce masa Tingel. Ƙarfe 3n dare fa muna tafiya cikin daji, ba kowa. A lokacin mu kuma baka isa ka yi tafiya daga Yola zuwa Numan da daddare ba. Amma tsakiyar daji ba kowa. Kuma za ka dinga haɗuwa da mutane yadda ka san da. Da ba ana haɗuwa kan hanya ba da daddare, yadda ake haɗuwa da rana haka ake haɗuwa. Saboda ba mu da abu da yake da arha da kamar zaman lafiya. Kun san me yake kawo haka? Idan aka kama mutum da laifi a hanya, hukunta shi ake yi. Shikenan, kowa yana tsoron hukunci. Yanzu kuma kowa ba tsoro. Yanzu wani ma fa in an kama shi ba zai ce a kai shi gun 'yan sanda. Kwarai, don zai samu wato mafaka gunsu.
Wani ma zai ce ana bin sa bashin beli na 150,000.
Ka gani? Kuma su ma 'yan sandan laifinsu ne? Da sun yi hakan an hukunta su, za su ƙara gobe? So saboda Allah ya samu mun ci gaba sosai ƙasar nan, alhamdulillah. Haka dalika kuma nan daga Mubi zuwa Gidar, daji ne, duwatsu ne, tsaunuka, amma ƙarfe 3n dare, ƙarfe 2n dare, ƙarfe 1n dare ake lodi a Gidar a yi Mubi yanzu haka. Yanzu haka ƙarfe 3n dare za a yi lodin daga Garwa a nausa a tafi Yawunde, na Ngaoundéré su sauka, na Garwan Bule su sauka, haka. A nan ƙasar Kamaru, maƙwabtanku ba su da wannan problem ne. Saboda in an kama mai laifi, sannan kuma baran, a bara-bara da rani, lokacin da dabbobi sun addabe mu nan suna binka, ka yanke dawanka, ka yanke kan, ka tara shi, gobe za ka zo ka ɗauka, a kawo dabbobi su cinye. Ba haka ake mana ba? To su kuma auduga ce gata, ga awaki suna kiwo kusa da audugar, wallahi ba su isa shiga ba. Har ruwan sama ya kusan saukowa. Yadda ka san muke da, mai dabba in an kama shi da ya taɓa gona, za a ci taransa da sai ya sai da duk abin da ya mallaka sannan ya biya mutum ɗaya. Sai in ga gobe mai zai kiwata. Ai duka abun samun dama ne kawai. Samu a ce wai makiyaya sun dame mu, haba jama'a, ya za su dame ku? Ba hukuma dai. Ba hukuma. Ko kuma a'a, akwai ba ta aikinta. Wanda mu gyara maganan ko? Akwai amma ba ta yi aikinta ba. To. A wa shi muka tsallake? Ko baka nan? Da baka, wannan na ji wani malami yana cewa wai in ban da wannan gwamnatin, shi ya faɗa fa, wai ba a taɓa juma'a raka uku ba sai a wannan gwamnati. Wai da mamu da liman ɗin duk ba su kuma ankara ba. Juma'a raka uku aka yi. Kuma bai iya shi da idonsa ya ga inyamuri yana sai da sharbi. Ya ce kaga duk abun da ya zama inyamuri yana sai da sharbi, to masifa ta kai masifa. To ba a yi juma'a uku ba nan ne, amma dai an yi karatu wani bai sani ba. Kun gane? To wannan shine shari'a. In an ce Allah ya sanya shari'a, wa ya san inda yake? Na akwai wanda zai ɗauke ka yanzu kai ka gun Allah ne kai tsaye yanzu? Misali ka je al'arshi, ta ina za ka tunkare shi al'arshi? An ce wannan duniyan ma da muke wannan ɗin ma a mulmule yake, ta ina za ka fita? Na? Ba an ce bol ba ne duniya. Haka suka ce wai ittifaqi ne ma na jamahiri na mutane, duniya a kwai take. To ta ina za ka fita ka nausa al'arshi? Wai mu ma ba mu san inda za mu je gunsa ba tukunna. Jibril ma bai san inda zai je ya same shi ba. Da ya zo wuce shi ma, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. In na wuce nan, sai in narki. Haka ne ko ba haka ba? Na'am. Amma da ya ga dama a nan a Falasɗin kuma sai ya ce wa Musa, "Cire takalminka ka zo." Ko ba ce ba? Na'am. Ganin damansa ne kawai. Na innaka bil wadil muqaddas tuwa.
Ya ga wuta ya ce Allah ne wurin, ya za ka yi? Ko ba haka ba? Inni anastu naran la izra naran fa qali alin kusu inni anastu naran la'alli atikum minha. Da yazo ya ce ai wutan nudiya an burika ma fil ardi wa man hawlaha wa subhanallahi rabbi waye yana ya Musa inni ana Allah. A wuta ce fa a Falasɗin, ko ba ka kai ba? A ce kai shi da takalmin ka nan wuri mai tsarki ne a Falasɗin. Ka gani wayannan abubuwa, abin da yasa na kawo su, ta ina in kana so wai don kai abu zai cuci Allah, ta ina zai cuce shi? Na'am, tsakaninmu ne mu imu da muka yi wasa, aka yi sake, aka yi sakaci, sai ga su cutarwan gata a fili. Muna ji, muna gani, muna cutuwa kullum. Gashi yanzu abin ta kai ga babu hukunci din, wato abin da yake hannunka ma yanzu ko baka da dama a kansa. Wani kwanan nan ya gaya min, SSS ne, ran da aka ɗauke wayata sai ya ce ai shi ma kwanan nan an mai SSS ƙwarai da gaske aka ɗauki wayarsa, amma shi ya ce sanda ya gane. Dan Allah jama'a, da ana yi na? To, me ya kawo ake yi sake? Wannan ya ɗauka ya sha, gobe wannan ma ya ɗauka ya sha. Shi yasa da duk wanda ya ɗauka an masa hukuncin abin da ya yi, mutane kuma suna kallo, akwai mai sha'awar yi ai ya ga yayin da aka yi da wannan, zai ce to gwanda mutum ya rufa a kansa asiri, cikin ransa zai faɗa. Saboda haka aikin zai bayyana a aikace ba zai yi ba. Ta ina za a samu barayi? Na. To ana yi barayi na sama suna yi, me yasa na ƙasa ba za su yi ba? Allah za su yi. Ai kun san abun ba na so ne, na saman an yi sai sauka a ƙasa. Umar bin Abdulaziz ya ce kun ga dabbobin da kuke kallon su nan, kura ko kelkeshi ya zo ya kama akuya ko rago ko tinkiya ko saniya, rashin adalci ne. Ya ce sama in ta yi kyau Allah zai sassare musu abin da za su ci. Wallahi dabbobin da kansu suke faɗa, mu zalunci da kuke tsakaninku har mu yana cutar da mu, don saboda ɗan adam shine shugaba a doron ƙasa. In yayi kyau kowane abu zai ci gajiyarsa, in ya lalace kuma ba kowa sai ya cutu da cutuwarsa. Mu roƙi Allah gafara. Ya ku 'yan Najeriya, 'yan Arewa, ku bi Allah. Shawara ta kaɗai, a bi Allah. In ba haka ba za a yi biyu babu. Yanzu nan wani shekaransa 50, wani shekaransa 60, wani shekaransa ma ya fi 60, ko ba haka ba? Amma baya jin daɗin rayuwarsa. Haka ne? Bai nitsu da ya ci abin da yake so kullum ba, ba zai samu ba. Ya ci abin kai ba zai ci ba. Wallahi tallahi jiya wani ya kira ni ya ce mini kwana 3 bai yi abinci ba. Kwana 3 a jere bai yi abinci ba. Ba kuɗi ya ce in bashi ba, ce min ce dan Allah in bashi addu'o'i masu zafi yayi. To ya zai? Wallahi tallahi ba kuɗi ya ce ba shi, ba shi addu'a amma mai zafi sosai, wanda in yayi kawai sai Allah ya bashi. Kwana 3 bai ci abinci ba. To shi kan bayyanawa yayi, ko ba haka ba? To mu ne yanzu nan a wannan yanayin da kana shekara 60 kake fama da wannan, yaushe abin zai gyaru? A ga ka ga mu. Kai, Allahu akbar. Abinci, kyanwa ba ta cin naman kaza, kyanwa. Kamar tuwo fa, tuƙaƙƙen tuwo fa ake nema fa, ba za a samu ba. Ga kuma dukiya, Allah ya yassare dukiya ta rana. Idan aka ji wani giran ɗin da za a turo, Allah ka mana gafara. In ba Allah muka bi ba, mu ci ribar rayuwar mu ba wallahi. Allah ya ce mu yi, ya ce mu daina, mu daina. Komi wahalar rayuwa, mu wannan kam mu yi shi. Wala Allah in mun je lahira abun a juya.
Innal muqillina humul mukthiruna yawmal qiyamati. Innal mukthiruna humul muqilluna kuma yawmal qiyama. Hakaza. Maslaha. Mun karanta ibada din ko mu'amala, Qur'ani na bayyana mafi yawa ibada ko mu'amala. Ka san abu biyu ne a cikin kuma Qur'ani. Akwai ibada da mu'amala. Mu'amala imma tsakanin bawa da Allah shine tauhidi. Imma mu'amala tsakanin ku mutane da mutane. Ko kuma ibada ta tsakanin bayi da Allah. Fal Qur'anul Karim galiban ma yaqrunu bi hukmihi al-hikmatu al-ba'ithatu ala tashri'ihi min jalbi naf'in aw daf'i darar. Qur'ani yana bayyanawa, ko na amfani ne zai bayyana, ko na cutarwa ne zai bayyana. Gashi, walakum fil qisasi hayatun. Ayi qisasi. To me riban mu ya Allah a cikin qisasi? Yace nan ne rayuwar ku take. Ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ɗaya a Bakara, aya ta 179. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati. Wannan ba nasin Alqur'ani ba ne? Qur'ani ya ce maza sai makami. Ko? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribadil khayli. In kun saye su, me za ku yi da su? Turhibuna bihi aduwallahi. Ku sai makami ku tsorita magabtan Allah. Da kuɗin kanku, duk me yasa ake tsoron ƙasashen da suke da nuclear? Ba turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum ba ne? Sai ka ai ta bambami, kai, za mu ci ubanku fa. Kar ku kaza, kaza, kaza. Ba wanda zai musu wani abu. Za mu muku takunkumin kare tattalin arziki, shiru. Su yi, ba abin da zai canza. Koriya, Amerika ta yi, ta yi, kar su sun yi ko ba su yi ba? Za mu ci ubanku wallahi. Shikenan. Sai su yi, gobe ma a ƙara. Iran, kar ku sake yi fa. Mun ji labari fa kuna da shi, kar ku yi. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Suna can yamma, amma matsar mu tana rawa saboda wayancan, saboda akwai me? Akwai wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wannan quwwa din Allah bai ɓoye ba, ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wanda za ku razana maƙiyan Allah, maƙiyanku. To kaga wannan ayan nassin ya bayyana mana me yasa aka sauke shi. An ce mu sai makami. Me yasa za mu saye shi? Don mu tsorita maƙiya Allah, maƙiyanmu, in ji Allah. To wannan aya ma yanzu ba kasafai take aiki ba. Ko kisasi baya aiki, ita ma ba ta aiki. Ko kisasin na aiki a garin ku? Muka ce shine matsalar da ya kawo yanzu Ngurore nan in ƙarfe 11 dare baka isa kai Mayo Belwa ba. Inda kisasin na nan za a yi ayan ba aiki. Wa'iddu lahum mastata'tum ba aiki. Sai ka je ka yi permit. Ko? To. Innamal khamru, nusus ne wai wanda aka bayyana me yasa aka sauke su. Innamal khamru, kun ga giya, kun ga shasha, kun ga ansabu da azlam, duk nau'i na shasha wa'annan. Rijisun min amali shaitan, najasa ce. To duk inda aka kawo lafazin rijis haramun ne. Fajtanibuhu, maza maza ku daina hannu akan nan, ku yi nesa da ita. Idan kuka yi nesa da ita, za ku rabauta. Shaiɗan na son ya cusa gaba tsakaninku da ƙiyayya waje in kun sha giya, kun buga shasha. Kuma hakan zai kau da ku daga barin zikirin Allah, zai hana ku yin sallah. Za ku bar giya ko ba za ku bari ba? Suka ce, "Intahaina, intahaina." To yanzu mun ji me yasa aka haramta giya da shasha? Mun ji? Shaiɗan yana so ya bi wannan hanyan don ya sa gaba tsakaninku da ƙiyayya, ko? Duk mai shan giya, to, ko bai gaya maka ba, akwai gaba tsakaninsa da ɗan uwansa, ko bai faɗa ba, Allah ya ce akwai, kuma ta hanyar shaiɗan ne. Kun fahimta? To gashi yanzu Qur'ani ya bayyana ma kuma ga dalilin da yasa ya ce ku daina shi, domin zai sa mene? Ƙiyayya da gaba. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Da Zaidu ya aure ta, suka zauna tare, sai muka sa ya sake ta, muka aurar ma da ita. To mun ji Zaidu ya sake ta, ka aure ta don me? Na'am.
Dole ya nuna mana hikima. Me yasa? Wani hikima ce ciki? Tunda a lokacin wannan in ba Allah ba ma wa isa yi wannan abu? Na ya sa annabin Allah zargi, domin wannan abun da ya yi zai sa shi zargi ne. Allah ne zai yanke shi kuma a kansa shi ne ya zama zakaran gwajin dafi akan matsalar tabanni, ko ba tabanni ba? Ko a lokacin tabanni a gun Quraish abu ne ma'aruf mashhur. Haka kawai in na sayo bawa na ga ya mun, sai in shelanta, ko kuma ɗan wani ya zo zaune, yana zaune a gidana, sai in shelanta wa mutane, kun ga wane, to daga yau zan gaje shi, zai gaje ni, duk wanda ya riga wani cikin mu wato ya zama ɗana. Alhali ba ɗansa ba ne. Haka to ta yaya za a yanke wannan tunda Allah baya son abu? Allah kuma baya hana abu sai ya tura manzo ya zo da shari'a. Ko ana yin abun baya son shi, amma zai haƙura, ya san zai zo ya dakatar da shi, amma ta wasiɗan annabawa. Annabin Allah ya zo ya samu ana wannan abu, shi ma kuma ya yi. Saboda wa ya haramta masa yayi? Babu wanda ya haramta masa, saboda normal kawai shi ma yayi. Yayi kuma Allah yana sai dakatar. Zaidu ya zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawa da aka sayar wa Ummul Mu'mina Khadija. Ummul Khadija ta ji daɗin aurenta da manzon Allah, ta ɗauki kyauta kaman kai ne wato mace ku yi aure, tana da dukiya, ta ɗauki kin mota sabo ta baka, ba a yi ne? To ita ma haka ta yi, ta ɗauki bawa ta ba manzon Allah Zaidu. Manzon Allah ya ce to shikenan na karɓa, amma ni kam zan yanta shi. Da yanta shi sai ya ce to ya zama ɗansa, ya shelanta kowa a Makka kamar yadda kowa yake yi, saboda ba shari'a da ta hana. Zaidu ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. Ana zaune, ana zaune, Zaidu ya zo ya auri wa Zainabu bintu Jashi. Zainabu bintu Jashi ƴar uwar manzon Allah ce, ba Quraishi ya ce jinin manzon Allah ne. Lokacin ma da zai aurarwa Zaidu ita, suka ce mukan da kai ne kake kana so da yafi. Sai ce a ba damuwa, Zaidu nawa ne, ba matsala. Aka ɗauka aka ba Zaidu. Zaidu ya je zauna da ita. Da Allah ya ƙaddara sai an rabu, ta dinga gallaza Zaidu. Tana ce masa duk Zaidu fa farin mutum ne fa, ba wai bawa ba ne baki irin mu, fari ne, amma sai da dai wannan sunan na nan cewa shi bawa ne, kaga ba za a goga wannan sunan ba. Maula Rasulillah, sai ta ce ai kai bawa ne, ni kuma ba ya ce ta asali ko. Tana masa izza, tana masa gani gani. Abin ya takura, ya zo ya samu manzo Allah, ya Rasulullahi, la ni kan na gaji, da an min izini na sawa ga matan nan. Sai annabi ce a'a, ka je ka ji tsoron Allah, ka riƙe kayanka. Alhali ko shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayin ilhama akan wannan abun zai rabu, za a raba shi. So shi ko manzon Allah a lokacin yana jin nauyi kar mutane su ce mene na'am ya auri matar ɗansa. Allah ya ce kana wa takhshan nasa wa takhshan nasa wa tukhfi ma fi nafsika ma Allahu mubdihi. Kana jin nauyin mutane, kuma ka san ma Allahu mubdihi, akwai wani abu da Allah zai bayyana shi, kai kuma kana boyewa, to ka bayyana shi. Zaidu ya sake mata, ya je nemi aure, aka ce inna lillahi, abin da aka yi tsoron kuma gashi shikenan ya aure, ya ce a ce ya ce ma kuma ka duba da Allah, ka duba wannan abun kunyan da mene me kama wannan abun, ba ka mutane suke faɗa ba, amma Allah ya zo ya yanke wannan abun nan. To falan ma qada Zaidu minha wadaran zawwajnaka. Me yasa zawwajnaka? Likaila. An gaya mana hikmatul hukmi ko ba gaya mana ba? Likaila yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Kar daga nan gaba kar wani ya sake shiga takura akan nan gaba zai iya auren matar ɗansa na tabanni, ba matsala. Kaga yanzu manzo Allah shi ya zo da shari'a, shi ya yanke wannan, to shikenan kuma ya zama samfur kenan. To mun ji wannan ma nasin ga dalilin da yasa aka sauke shi. Sai ya ce fal ayatul ula ita ce wacce lakum fil qisasi afadat, ga fa'idarta, maslaha da take ciki kenan. Annal gharada, buƙata mafi girma a cikin shari'an tata, min tashri'i alqisas hifzul hayati, don kariya ga rayuwa. In dai ba qisasi, rayuwa ba ta da aminci.
Kowa ma zai iya. Kwanaki fa bai kai sati ba aka samu wani a yashe a hanyar Yola nan an kashe. Na'am, saboda akwai qisas. Akwai qisas, sai gashi kenan ya mutu. Ina yaro ina tunawa a ƙauyenmu akwai wata hanya da muke bi mu shiga dajin Bature inda za mu je mu kiwon dabbobi. Sai wani mutum, shi kan ma ba kashe shi aka yi ba, irin matafiyan nan, ya kwanta ƙarƙashin wata bishiya, sai Allah ya ɗauke ran shi a wurin. Har yanzu tsoron abun yana cikin raina. Daga baya na girma har na bar wurin, duk sanda na doshi wurin wallahi sai na ji, me ake ce wannan abu? Sai na ji gaba na faɗi. Saboda girman lokacin mutuwa. Mutuwa abun tsoro ne a lokacin. Yanzu fa muna yara ba ma zuwa jana'iza, wallahi ba ma zuwa saboda mutuwa. Kai, akwai wata mutuwa da aka yi a ƙauyen, a gidan su Arama Malatiku aka yi. Wannan ɗan ‘yar uwata, wani ne ya rasu a gidan. Na daɗe ba na zuwa gidan saboda tsoro. An yi mutuwa to a gidan, ya zan je? Saboda mene? Lokacin jama'a rai yana da ƙima. Yanzu fa yara kuna gan koransu fa muke su dawo akan kabari, akan gawa. A fa za a yi sallan fa, wallahi in ka bar su sai su zo safun farko za su zo su kore su Mala Idris. Kuma sannan sai ga suna tsalle suna shiga motan gawa za su raka ta makabarta. Duk wannan yana nuna mana ne kisasi babu, saboda rai bai da kima. Ya mutu fa. Yara nawa aka yi a yi rasuwa amma ba sa zuwa gidan rasuwa na kwana 2, 3, 4, 5, sai sati. Allah
Kan titin ma.
Malam na ce wancan wurin fa har yanzu fa ina jin wancan abun fa a cikin raina fa na mutuwa wannan mutumin nan a titi. Sai ce akwai wanda ya mutu, dabbobi in sun zo ta wurin nan sun dinga ihu kenan a wurin. Har sanda muka canja burtoli, saboda in sun zo sun fara sunsunan abin nan, me ake cewa wari ne sunan shi? Warin gawan nan, don a wurin ya ruɓe. Daga baya to ba 'yan sanda ma area kwata-kwata. In mun ga 'yan sanda gudun tsiya muke. Allah aka ɗauko su daga Kumo aka zo, kafin nan ma ya ruɓe, suka zo suka yi ta aune aunen banza suka tafi. Amma yanzu ku duba yadda rai ya zama jama'a. Saboda mene? Akwai kisasi. To ayan farko kenan, fa'idar take ciki kisas. Aya ta biyu, bayyanat annal maqsuda min i'dadil quwwati, wato tanadin makami, irhabul aduwi ne, saboda firgitar da abokin gaba ne. In ya firgita kam liman'ihi min al'udwani, ai ha mutumin da yake jin cakkunka kam zai kawo ma harin gangan ne? Na'am. Sai mutum yana ma gani gani sannan zai kawo ma harin gangan. Ai in ya san in ya taba ka ya taba tsuliyar dodo zai zo. To ai mallakan makami yakan nuna wa abokin karawa ni ba ka wallasa ba ne, ka taba ni ka. Ai shi yasa suke gabas din, me yasa ba sa garaje? Saboda akwai makami. To mun ji wannan ayan dai, ita kam ga hikima abin da yake ciki ko. Aya ta uku, afadat annal gharada min tahrimil khamri wal maisiri huwa man'u ma yatarattabu alaihima, hana abin da zai faru bayan an sha min mafasida na barna. Wa minha, na daga cikin barnan da ke cikin an sha giya shine al'adawatu wal baghdau, gaba da mene? Da ƙiyayya. Aya ta huɗu, afadat annal maqsuda biha, manufar abun da ke ciki huwa raf'ul jar haraji anil muslimina fi zawaji nisa'i adiyaihim. Duk mutumin da yake da ɗa wanda ba nasa ba, mai da ɗan wani naka, to nan gaba ba zai hana ya auri matarsa ba kai tsaye, saboda ba ɗansa ba ne. Kaga wannan mun fa'idantu da ayoyin abun da yake suke ɗauke da shi. Sai ya ce wa mithli hadhihi ayati, na daga irin wa'annan misalai na wa'annan ayoyi ma ja'a fil hajji. A wata aya kuma ta zo ta faɗi abin da za a yi, sai ce liyashhadu manafi'a lahum. An zo aikin haji ne, liyashhadu manafi'a lahum, Sun zo ne don kowa ya halarci amfani, amfanin duniya da na lahira. Shi yasa kuma aikin haji babu wanda ya hana mutum kasuwanci. Abun da aka hana jayayya. Fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Rafasu shine abin da malamai kam suka ce saduwa da iyali. In dai ba a gama aikin haji ba, ba saduwa da iyali. Ba kuma maganan fasikshi a aikin haji. Sannan kuma wala jidala fil hajji, babu jayayya. Ko da wanzami ba a so ka je shagon aski a ranakun haji ka tambaye shi nawa ne, ya ce ma kaza, ka ce ya rage min. Wannan sunansa jayayya. A Makka, a Makka aka ce. Yawa, ba a garinku ba. Kun gane ko? Saboda mai kar ai jayayya, ba yadda ba. To, kaga yanzu mun fahimci liyashhadu manafi'a lahum, an je aikin haji akwai manafi'u da za a amfana da shi. Wani aikin hajin sai ya ci ribar da abin da zai ci a shekara guda. Da yawa suna amfana, masu bus suna amfana, masu shaguna suna amfana, musamman wayanda 'yan Najeriya suke musu shopping, musamman manya, saboda suna samun kuɗi cikin da wahala, in sun je kashe kuɗin baya ba su wahala. Wa ma ja'a fi fardi salati, sallah ma ai Allah ya ce farilla ce ko? Can sai ya ce mana ai kasancewa sallah farilla dole sai kun yi nan, akwai abun da take magancewa ai, ba haka kawai aka ce ku yi ta ba. Me za ta magance muku? Tanha anil fahsha'i wal munkari. To kuna da aiki a nan, kuna da aiki. Hikimar sanya sallah cikin mu shine sallan ta hana mu alfasha da munkar. Mu kuma muna sallah, muna alfasha, muna munkar. Na'am. Saboda khushu'i da muke yi cikin sallah. Kun gani? Da cin halal, da tufatuwa da halal, shan halal, duk su suke sa sallar mu take hana mu wayannan abubuwa. Kun ga da yanzu ba ma yin komai muka. Duk shi yasa za a zo masallaci, in ka kuskura ka sai takalmi mai kyau ka zo da shi masallaci, saboda khushu'i a sallah sai a ɗauke. Yanzu baka da aminci ka zo da abu mai tsada masallaci. Ka kuskura ka kwanta wayanka na gefen kunnenka a cikin masallaci kai bacci ka gani. Malam Hussein ya ba ku labari abin da ya faru da shi nan kwanan a cikin masallaci. Na? Saboda imani. Wani makabbar aka yi wala ya ɗauke wayan ya tafi kawai abunsa. Saboda ƙarfin imani da ya zo da shi masallaci.
Da bakin gobe liman masallaci ɗaya na kusa da masallacin baban nan, liman yana sallar liman su wala ka shigo gate ɗinsa iya ji kamar zuwa ka ɗauki wayansa.
To ai da sai ya bi shi.
Wala ka ɗauki wayansa.
Ha? Ya yi wakiltar da wani laruri ba laruri. To inda alwaransa ta karye kan. Kana tsammani yanzu wannan mutumin nan zai sallan cikin nutsuwa ne? Na? Allah, wallahi da ya ba wani wakili ya bi kayansa wallahi. Don zai ƙara sallan amma ba sallah yake yi ba. Ko haushin renin nan kada ya ishe shi. Bellantana in mai tsada tsada da shi wayan. Ka gani? Ni inda ni ne shi, wani zan janye sai na bi shi. Ƙwarai da gaske. Ba zan ƙara sallan ba. Umar? A'a, in tambaye ku man, daman sallan kam me ake yi ciki? Ba nutsuwa ake ba? To bai da ita wallahi, bai da nutsuwa. Allah ya ce fa iza ma'anantum faqimu salata, shi kam dai wannan limamin kam da ya bi kayansa ya fi masa. Amma ba mu san ƙarfin imaninsa ba, kuma ba mu san ƙarfin wayan da ɗauke masa ba, domin ƙarfin imani ƙarfin tsadan wayan. Yawwa, ya bi kawai abunsa. Ni kan fatawan da na bayar kenan. Don ko ya tsaya bai tsaya ba, baya cikin masallacin. Yawwa. Kai jama'a, wannan aya nan ku koma ku nazarce ta mana. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkar. Suka ce alfasha manya-manyan laifuka, munkar ƙanana ƙanana, duk biyun take hanawa. Mu kuma duk ukun muke yi, har da limam ɗaya mana. Na'am, don a can uku ya hawo. Illa lamam, ƙanana ƙanana, ƴan ƙanƙanana mitsi mitsi. Ko?
Duk muna yi, muna sallah. Shin sallan mu sunanta sallah ko kuma ayan ce akwai garan bawul? To akwai aiki. Kuma yanzu ba abun da muke da shi a hannu yanzu da muke barazana da shi na addini kamar sallah. Wallahi duk wanda ka tambaye shi da me kake fatan samun rahaman Allah, zai ce sallah. Kuma ga matsayinta, ba ta hana fasha ba, ba ta hana munkar ba. Allah ce kuma in ana yi tana hanawa. Ka yi sallan nan mala? Na'am? Sallah kai? To me yasa ba ta hana ka ba? Ba ka da wani abu kuma da zaka nuna Allah ran tashin kiyama sama da ita. Daga tauhidi sai sallah. Akwai matsala. Wani ya buga mana misali ya ce iri wannan sallar da muke yi yanzu, kamar misalinmu yadda muke gun Allah da wannan sallar, kamar misali mutumin da ya ɗauki kuɗinsa 2,000 yanzu sai ya je shagon keke rali sabo dal, sai ya tambaya ya ce na zo neman keke, suka ce madalla, aka tashi kwastoma ya zo, aka ɗauko wannan rali na kaza ne, wannan kaza, wannan kaza, sai ya cire 2,000 ya ce gashi. Nawa ka sai da rali yanzu? Ya fi 100 ko? To sai ya ɗauki 2,000 ya bayar, ce da Allah shi a daina masa wasa, ga kuɗin rali. Wannan wanda ya karɓi 2,000 nan sai ya dube su, sai ya sake duba, ya duba mutum, sai ce anya kai lafiyanka kuwa? Haka ne? Da suka gama gwagwarmaya ce ba zai sayar mai ba, misali yake buga mana. Sai ya ci to ya karɓi, ya ce ya amshi kuɗin, sai bani kuɗin nan. Da aka ba shi kuɗinsa sai ya wuce Nel Gobe nan inda aka sai da motoci, sai ya zo ya ce to a nema masa abin nan 406 sabo kar. Ka nuna masa, to ga kuɗi na, ina son mota, a bani receipt. Ya ba da 2,000. Me za a ce mai? Ya ce tunda kun ƙi sayar min da mota, bari kawai sai jirgi. Eh mana. Ya ce to sallan mu yadda take nan yanzu, kun ga dai bukatun duniya ma ba ta biya mana, amma muna shirin ita za mu gwada Allah ya ba mu aljanna. Da aljanna da jirgi wanne ya fi tsada? Shi wannan shine misali. Mai arhama ba ta yi, amma mun tinkari wanda ya fi komi tsada muka ce da ita muke so. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi, abu mafi tsada gun Allah shine aljanna. To da wannan sallan da la tanha anil fashai wal munkar, da ita zan fuskanci Allah. Muna da aiki ko ba mu da? Allah ka gafarta mana. Haka da kuma ya ce wa mithluhu aidan tashri'u jaldi zani. Shari'a ta sanya cikin suratul Nuri idan mutum yayi zina a mai bulala. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Babu mutumin da ya isa ya rage masa wannan. Akwai adadin bayar karɓar raguwa. Limaslahati hibzil ansabi. Me yasa aka ce mazinashi a masa bulala? Wannan fa ba da kariya ne don a kiyaye tsatso na mutane, kar a dinga samun bara gurbi cikin mutane wanda ake tuhumansa da bai da tsayayyen uba. Ko ba shine ba matsala? Li hibzi maslahati, mana hibzi lil maslahati hibzil ansab, dangi. Idan ba ya aure ba yaushe za a samu dangi? To shi ya zo ba aure, ba dangi kenan, bai da dangi. Qat'u yadi sariqi li hibzi amwal. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Me yasa ake so a yanke hannun barawo? Saboda kiyaye dukiyar mutane. Abokinsa barawo da bai aka yanke hannun shi ba, sai aka an guntule abokinsa, zai yi ko ya tuna sai ya tuna, to yanzu shi ma fa kamar wani zai dawo, to sai ya haƙura da wannan satan. Shi yasa Allah ya sanya, kaga duk wayannan nusus din sun bayyana mana hikimar umurni ko hikiman hani. Yace was sunnatu salakat hadhal maslak, ita ma sunna, mana hadisai su ma sun bi sawun alqur'ani, sun shiga wannan matafiyar. Faqad tarana fi mu'zamiha, mafi yawan hadisai suna gwame da ma ya dullu ala qasdi min tashri'iha. Me yasa annabi ya ce, me yasa annabi ya faɗi wannan abu, ko me yasa ya ba da umurni, ko me yasa ya hana, mafi yawa sarahatan kuma a fili. Mislu qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, Ya ma'shara shababi, ka daɗe kana jin hadisin na ai. Ya ku tawagan matasa, duk wanda yake da ba'a cikin ku yayi aure. Ba'a tana da ma'anoni masu ɗumbin yawa. Wasu suka ce iya ciyarwa, wasu suka ce a'a, sai dai in shi namiji ne na gaske zai iya saduwa da mace biya mata buƙata. Sun ce duka a cikin ma'anan ba'a yake, duk biyun sai su. Ha, in buƙatar ce kawai take biya, ba a cin abinci, za a yi buƙatar nema? Ai ba za a yi ba. In kuma abincin ne kada ake shi da ita, za a zauna kake tsammani? To kaga kenan ba'a duk biyun ne. Man sada minkumul ba'ata, duk mai iya zama da mace ya bata abinci ya sadu da ita, falyatazawwaj, maza maza ya je ya aure. Ka ji wanda zai auren ko baka ji ba? Ta fa innahu aghaddu lil basari, aure zai sa mutum ya rinza ido in yana da imani. Aure yana sa mutum rinza ido in yana da imani. Wa ahsanu lil farji, kuma zai kiyaye al'aura, zai kiyaye al'auran mutum. To faman salla bin nasi, ga wata kuma yanzu an gaya mana me yasa za a aure ko ba a gaya mana ba? In an rasa hanyar yin aure, ina ake komawa? Na zina. Shari'a sai ta sake kawo wani kuma, sai ta ce ku azumi. Ba sai kana da ƙarfin ba, azumi kuma karya ƙarfin yake yi. Ba'ar azumi karya ta yake, don dama ita take aikin ai. To faman salla bin nasi, ga wani hadisi kuma shi ma ya bayyana mana menene hikiman da annabi ya faɗa. Duk mutumin da zai wa mutane sallah, falyukhaffif, kar ya wuce aya 100. Falyukhaffif ma'anansa kenan. Ƙwarai da gaske, wannan ka buga duk inda ke so, haka ne. Duk wanda yake so ya yi mutane sallah, kar ya wuce aya 100. Shine fa ma'anan falyukhaffif. Haka dai annabin da ya faɗa ka haka yake. Ku ne dai kuka canza mai kayansa yadda aka canza inna salata tanha anil fashai. Na'am, can ma ba canza muka zauna lafiya ba kuma? Mun zauna lafiya ko? Yawwa. Anya kun yarda da wannan maganan? Kar mutum ya wuce aya 100. Domin hadisin nan mutane sun masa mummunan fahimta sosai, musamman a yau. Me yasa suka masa mummunan fahimta? Duk mutumin da yake jan sumuni ko shafi ɗaya tak yake karatu, in dai zai yi shi da tajwidi, to insha Allah sai an yi korafi a masallacinsa. Su daina sun ga dama. Sumuni fa, ko aya ko shafi fa, sai mutane za su yi korafi. Hanni ban tsira ba. Kashi ina jan dogin surori, alhali fa shafi ne fa. Ka gani? Ya ce in kana son Qur'ani ka je ka kwana kayan ka mana, ya za ka zo ka takura mutane? Ai annabi ya ce in na ce yawwa, ga matsalar da ka samu. Ku duba jama'a, hadisin nan hadisin Mu'az bin Jabal ne, ko ba hadisin Mu'az bin Jabal ba ne? Mu'az bin Jabal ne aka kawo karansa gun manzon Allah cewa Ma'azu yana yi wa mutane sallah da dogin ayoyi, ko ba haka ba? Sai manzon Allah ya ce Ma'azu suka ka zama fitina cikin mutane. Wannan ma wata gaba ce ta mutane da suke samu, wai fitina ce. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'adi ya ce to mu koma hadisin nan mu ga waƙiyar da asbabun nuzuli na wannan hadisin ya aka yi. Mu'azu bin Jabal sallah yake yi da manzon Allah a masallacinsa, sai ya koma anguwansu ya zama liman. Haka yake yi, don sa aka masa wannan zargin nan. Ya ce fa muhalun, in ji Ibnul Qayyim, ya ce ka sani fa abu ne korarre annabi ya yi abu kuma ya hana Ma'azu yinsa. Ya zama gwamnatin Najeriya kenan, ko ba haka ba? To wataƙila Ma'azu ya wuce ayoyin da annabi yake karantawa ne. Kuma an ruwaito mana annabi dai a salatu a sallan asuba yana karanta aya 100. Shi yasa Usman bin Affan har ya rasu, har aka kashe shi, da asuba dai suratu Yusuf yake karantawa duka. Umar bin Khattabi suratu Yusuf yake karantawa duka. Na'am, in kun ga dama ku zo, in kun ga dama ku daina ma sallah. Sallah ma da kuke ga matsayinta, la tanha anil fahsha, ko tana yi, to ita ma so kuma ake rage. Amma za ka samu mutum a layin fetur, na'am, a layin zaɓe, na a layin banki, duk wannan mun yadda ba laifi ba ne. Amma a masallaci ka ja su muni sai surutu. Kada Allah sa kai sallah.
Sumuni fa jama'a, shafi ɗaya fa yayi ba. Kana so a karanta masu ɗari kullum, ka koma ka ɗauki wayanka ka yi awa 2 kanta. Na'am, ka yi awa 2 kana social media, amma sallah ka kwana kana bacci. Asba ɗin ma da za a yi, wanda manzo Allah aya 100 yake yi, ya ce to ba da za a yi Ma'azu abun da yake nan da ya bar masallacin Annabi ya koma anguwansu ya wuce 100. In ba haka ba Annabi 100 yayi, ya zarge shi akan 100. Sai ce Ma'azu inna minhum ad-da'ifa was-saghira wal-kabira wa zo haja. Shi a bayansa manzo Allah ba irin wayannan din ne na akwai su kenan. Yanzu Ma'azu ya karanta akalla 150, shine Annabi ya zarge shi. Kun fahimta ko? Wasu ma suka ce ai Annabi ya ce ya faɗi ma ga abin da zai karanta, ya ce eh ga abin da zai karanta. Shi kuma annabin bai iya karanta su bane, ya ce Ma'azu ne zai karanta su. Sai Annabi ya ce je karanta musu qisarul mufassal. Shi Annabi bai iya qisarul mufassal ba, ya fi kowa iya qisarul mufassal. Me yasa baya yin su? Ku koma Zadul Ma'adi, wanda yake so ya tattauna wannan maganan ya koma Zadul Ma'adi na Ibn Qayyim, zai abin da ya warkar da shi a cikin wannan matsalar nan. Ba yadda muka ɗauka bane. Mutane to ai ga sallar Malam Iliya, sallar ce bata kai komai a ran mutane ba, shi yasa. Na'am, ha da Annabi ke cewa Bilal arihna biha ya Bilal, Bilal lokacin sallah yayi ka tashi ka faranta mana rai. Mu kuma mai takura mu take yi sallah, so muke mu yi mu fita. Kuma a bakin masallacin an gama za a fita a yi awa ɗaya ana tsaye ana hira askar, wallahi mutum ba zai samu ya cikakke ba, sai ya fita sai ya kama hira, sai ya riƙe wayan shi, wannan ya riƙe da nashi, chat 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 chat. Yahuda sun gama da mu wallahi. Faman salla bin nas falyukhafif fa inna fihim al-marida wa dha'ifa wa zal haja. Fal maqsudu min tashri'il ahkami shine tahqiqu maslahatil ibadi. Kana tare da mutane, kar ka cutar da su. Na'am, saboda haka wato kullum da azba karanta musu inna anzalnahu, karanta musu inna adaina, haka ake yi. Abun da ya faru a ƙasan nan ya zama mutane suka shagobe haka, babban dalili abun da muka gada muka samu gun iyaye mafi yawa da asba sabbi da halataka da sun gace. Haka ne? Ko kun san me wannan dalilin? Shehu Usman Dan Fodiyo da ya jihadi ya yi tajdidi, ya sanya limamai, kowane limami ne mahaddacin Qur'ani lokaci na to ya zai kallafa musu abun da ba su da shi? Shi ne abun da yake faruwa. Da ya dubi wasu hadisai sai ce to su je su rige su karanta sabbi da halata, wasu ma zatul buruji, wasu ma wa tsarigi. To iya abin da ya dace kina ya zai na wannan mai iza wasu ma tsarigi da zatul buruji, in akwai tantagaryen alarama ai bai ba a ce ya sallah ba ma shi wannan mutumin nan. Saboda menene? Ya ummukum aqra'ukum likitabillah, mun karanta cikin Abu Dawud, alamukum bi kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'un fa alamu bis sunnah, wa in kanu fi sunnati sawa'un fa alamu bil fiqh, wa in kanu fil fiqh sawa'un fa asannuhum, wa in kanu fi haka aka ci gaba da fada. Ba karanta ba cikin Ishmael ko ba karanta shi ba? To amma duk da haka yau an samu matsala. Tarawihi za a yi, to wanda yake wop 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 masallacin zai fi cika. In an gama a kama hira har ƙarfe 2, har ƙarfe 11, har ƙarfe 12, amma an gama tarawihi. Ko ina za ka je bawan Allah? Gashi Ramadana ya wuce, ka ji kunya. Ba shi kenan ba. Ya kamata a yi wa kai fada jama'a. Taqifu hadhihi almaslahatu, zamu je wa sababu ne, zamu kwana can ko. Almaslahatu hiya allati tusamma bi hikmatil hukmi. Kun gani ko? Wanda aka bayyana maslaha shine hikmatul hukmi. Kun ji? Au mi'natihi, ko kace hikmatul hukmi ko mi'natul hukmi. Fa hikmatul hukmi hiya masiyal maslahatu min jalbi naf'in, ita ce maslaha, ko maslaha da ta jawo fa'ida ko maslaha da ta tura cutarwa. Arada shari'u, shi yasa shari'a ta so ta haƙiƙa ta tabbatar da ita bi tashri'i zalikal hukmi, don shar'anta wannan hukunci. Illa sai dai annal mulahaza, akwai al mulahaz, abunda za a waiwaya, Ko wani abu da ya kamata mu waiwaya, in ji mai littafi. Anna shari'a galiban, shari'a ita fa mafi yawa, la tarbudul hukma bi hikmatihi wujudan wa adaman. Ba kullum ba ne shari'a take ɗaure tsakanin hikima da hukunci, ba kullum ba ne. Kamar kaga wayannan ayoyin da ai sun ɗaure su ai, to amma ba kullum ba ne. Ba sai kaga hikiman sannan zaka tabbata shari'a ba. Wato kenan duk ayan da baka gane hikimanta ba za ka yi ta ba. Kun fahimta? Ai ba duk wace yanzu abubuwa da yawa ba mu gane su, haka muke hakura, kuma muna ci gaba da yi, da'a kawai muke yi. Mun bayyana wannan a baya. Sai ya ce la tarbudul hukma bi hikmatihi wujudan, wato ba sai wai hikiman tana nan ba sannan za a yi hukunci, wa adaman, ko kuma a daina hukunci. Wa inna ma tarbuduhu bi amrin, shari'a tana ɗaure wato hukunci ne da al'amarin akhara min sha'ani rabtil hukmi bihi, wanda wannan al'amarin yana da alaƙa da hukunci, wabtina'ihi alaihi, da kuma ginuwansa a kansa, an yi haƙiƙa hikmatal hukmi, wannan zai tabbatar da hikimar hukunci. Almaslahatul maqsudatu minhu kama fi ibatil fitri fi Ramadan. Yace akwai wasu abubuwa kamar yanzu shan ruwa cikin Ramadan, ba ya bayyana mana ba babin illar ake tafiya ba, wani abu daban aka kawo aka ɗaure mana sai ya tsaya matsayin hikimar. Kun gane ko? Shine me asalin abun da za a ce shine dalilin shan ruwa, sai a ce ayi wahala ce. Haka ne? To amma yanzu ba wahala aka faɗa ba, sai a ce tafiya. Haka ne ko ba haka ba? Tafiya sai sasa yayin da tafiya a cikinta in a wannan sunan ne za a yi, zai yi a samu wahala, zai yi kuma ji daɗi ma cikin tafiyar. Kaga in ita tafiya ce, ba wai tana iya ɗaukan wahala, tana iya ɗaukan kuma daɗi. Kun fahimta? Sannan kuma in an ce a'a wahala ce ta sa mai matafi yake ajiye azumi, wani kuma yana gari amma sana'arsa wahalan da yake sha ta ma ninninka na matafi, to shi me yasa ba sa shi ajiye azumin ba in wahalan ce? Allah sa kun gane. Kenan ba wahala ba ce, na'am, tafiya ce ko rashin lafiya, ko rashin lafiya ko tafiya su suka sa aka ajiye. Amma in mun ce sunan wahala ne, to wasu ma za su ce za su shigo, kuma su ba matafiya ba ne, sai ina wahala ce take sa aji, to ai mu muna shan wahala, kaga sai ayi qiyasi fasidi kenan. Yawwa, al-qiyasu al farik za a yi wurin. Fa hadha al-hukmu lam yurbat bi hikmatihi wa hiya daf'ul mashaqqati. Kaga asalin sa ajiyewa ko kuma turewa matafi shan wahala, shi yasa aka ce ya ajiye azumi. Amma wa ka je kai ambata shi? Ga inna ma rubida bi amrin akhara, an ɗaure tsakanin ajiye azumi cikin tafiya da wani al'amari ne na musamman, shine tafiya ko rashin lafiya ga mazauni. Li'anna sha'na bi hadha rabt, domin sha'anin wannan ɗaurewan an yi haƙiƙa hikmatal hukmi, ko da wato ba ga hikma ɗin ba, amma akwai tabbatar da ita ƙarƙashin wannan abu. To za mu tashi insha Allah da sababu fi hadhihi maslaka anna al-hikmata qad takunu khafiyya. Akwai wata hikima a ɓoye take sai an gaya maka, akwai wata hikima kuma ana faɗa za ka gane ta. To shi ma za mu je insha Allah mu ji wasu nassoshin Alƙur'anin da suke wannan darasin. Jama'a, in mutum ya nutsu mai da hankali, ko baya zuwa makaranta zai fa'idantu, ko bai taɓa ɗaukar littafi ya je makaranta ba, kun fahimta, zai fa'idantu. Domin me? Abu ne wanda yake da alaƙa da fiqhu. Mafhum? Zaka ci oh, a sai dama abu kazan nan yanzu don kaza muke yin shi ne, don bai sani ba da. Kun fahimta? Menene dalilin abu kaza? Kaza ne yake sa muke kaza. Me yasa abu kaza? Wato dukkan abun da Allah ya shar'anta mana ya bayyana mana dalilan yi ko bari? A'a, ba duka ba. Babu inda Allah ya ce mana hikimar yin azahar raka huɗu, babu. Ko bai sa mun daina ba. Babu inda Allah ya ce mana hikiman sanya Ramadana, azumi cikin Ramadana, ga abin da ya sa, sai dai falala ya gaya mana na Ramadan. Kuma dole sai dai mu ci gaba da Ramadan, ba za mu iya canza ba? Eh, ba za ku iya canza ba. To me yasa? Ko za mu sha wahala cikin Ramadan? Eh, ko za ku sha wahala. Me yasa? Ba mu gane ba. Haka ne jama'a? Tayyib. Me yasa ake yin dawafi shaudi bakwai a aikin haji? Me yasa kawai za a je a taro a dutsen Arafa a yi ta tsayuwa? Ba nafila za a dinga yi ba Arafa, ko nafilfili ake yi?
To me yasa za kawai je a tara mutane a Arafat ai ta tsayuwa har sai rana ta faɗi a ce to ku tafi? Wa ya gaya maka hikimar? Saboda ba mu gane hikimar ba mun daina yi? O ashe akwai wani abu ya bayyana mana hikimarsa, wani abu kuma bai bayyana ba, don ya ga za mu yi da'a ko ba za mu yi ba, za mu yi biyayya ko ba za mu yi ba. Allah ya bayyana mana me yasa muka kama dabbobin haka kawai a wata mai zuwan nan mu ta yanka su. Me hikimar? Na'am, na'am. Allah yana cin nama ne? Ana kai masa jini kamar gumaka ne? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Domin kar ku zaci irin yadda gumaka su ana kai musu jini ma ba amfanan su. Kuma shi Allah baya bukatan a taimaka mai da nama. Haka kawai sai aka dinga kama dabbobin mutane ana yayyankawa. Sai ya ce walaki yanaluhu khalas. Ya ce ku yi ku yi, shi kenan magana ya kare, kun gama. Haka ne ko ba haka ba? Kenan yanzu za mu dinga ga nususu na Alkur'ani da abubuwan da aka saukar mana na nassin shari'a. Wasu abubuwa ga dalilin yinsa, wani abu da aka ce ku bari ga dalilin bari, wani kuma an ce mu daina ba a gaya mana me dalili ba, ko wani kuma an ce mu yi ba a gaya mana menene hikimar yi ba. Amma dai mu runguma mu yi imani, za mu je mu sami lada gun Allah madaukakin sarki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma allimna ilman yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa fiqhan fi ad-din ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.